بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونعى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان وداعة إلى يوم الدين. Amma ba da uwa musulmi mahalarta wannan taro, wannan majalisi na babanmu a Sheikh a Dr. Abubakar Giro Argungu, Allah ya gafarta mishi, tare da shugabanninmu dattijawanmu na wannan masallaci da wannan unguwa da sauran matasanmu da sauran al'ummar suka zo daga nesa, muna wa 'yan uwa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna yi ma Allah godiya maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon sake haɗuwa a wannan majalisi domin ci gaba da wato gabatar da wasiyar da aka yi muna da babanmu Sheikh Abubakar Giro. Muna fatat Allah Maɗaukakin sarki ya kai ladan wannan majalisi a kabarinsa. Allah ka yahe masa, Allah ka bashi aljanna, Allah ka ji kammalan, Allah ka wa bayansa albarka. Ayyukan da yawa addinin musulunci Ubangiji Allah ya karɓa masa, kurakuransa kuma Allah Maɗaukakin sarki ka yahi masa. A yan uwa musulmi, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa shine mun kwana suratul Isra'i aya ta goma sha, sura ta 17, mun kwana aya ta 74. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 75 insha Allah a cikin wannan sura. A karmakallahu, bismillah.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
A yan uwa musulmi, wannan aya Dalilin saukarta shine wata rana Qurayshawa sun aika ma Yahudawa, suna son su gaya musu waɗanne irin tambayoyi za su wa manzon Allah na ƙurewa. Su Yahudu suna da ilimi, saboda haka yanzu Qurayshawa kafiran Makka ba su da ilimi cikakke, saboda haka sai suka nemi leakage, sata ansa wajen Yahudu. Ku gaya mana wace irin tambaya ya kamata wa Annabi Muhammad ta ƙure, wadda idan muka yi mishi mun ƙure shi bai magana. Sai Yahudu suka ce ku tambaye shi abubuwa guda uku, in ya amsa su duka shi ba annabi ba ne, kuma in ya kasa amsa su duka kuma ba annabi ba ne, amma in ya amsa biyu ya bar guda to annabin Allah ne. Ku tambaye shi saluhu an fityatin fuqidu, ku tambaye shi dangane da wasu matasa da aka rasa fil ahdil awwali, tun can zamanin farko akwai wasu matasa da aka yi suka gudu suka bar garuruwansu, suka bar garinsu suka koma daji, suka ɓace ba a san inda suke ba. Ku tambaye shi labarinsu, in ya sani su ne Ashabul Kahfi, in ya ba ku labarin to shi annabin Allah ne. Sannan ku tambaye shi dangane da wani basarake da aka yi mai suna Zulƙarnaini, in ya ba ku labarin shi to annabin Allah ne. Sannan ku tambaye shi dangane da rai, rayuwa yaya take, ina take cikin jikin mutum. Idan ya ba ku amsa to shi ba annabin Allah ba ne. To saboda ka shi yasa wa'yan tambayoyin duka sun yi su. Manzon Allah sallallahu alaihi da suka tambaye sai to ku tayi gobe ku dawo in ba ku amsa. Sai zan bai ce insha Allah ba. Sai dai ku tayi gobe ku dawo in ba ku amsa, bai ce insha Allah ba, aka jarrabe shi. Malan sai gashi an samu jinkiri, wahayi bai zo ba. Manzon Allah ya fara damuwa. To shine daga baya sai Allah madaukakin sarki ya saukar da bayani game da wancan amsoshi guda biyu. Allah madaukakin sarki ya ce am hasibta anna Ashabal Kahfi.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
Allah madaukakin sarki ya sauka mai da wannan aya, am hasibta, shin ko kana zato ko kana tsammani ya Rasulullah, anna Ashabul Kahfi, cewa su wa'annan matasan Ashabul Kahfi ma'abuta kogo, warraqimi da kuma allan da suna suke rubuce a ciki, kanu min ayatina ajaba, sun kasance su kaɗai daga cikin ayoyinmu masu ban mamaki. Kana tsammanin haka? To shine Allah ya ba da kissa wa'annan Ashabul Kahfi tun daga farko har ƙarshe, kissa mai ban mamaki. Da masu wa'annan matasan imani ya ratsa su, sarkin garin su kafiri ne, ya kira su kafir, suka ce a'a, ku saki addinin, suka ce wallahi ba su saki, ku bi addinin gwamnati, ku bi addinin masarauta, sun ce wallahi ba su saki. Ce to yayi shikenan. Aka to da su da su faɗi, sarki ya faɗi. To sai aka shirya a kamo su, sai zuwa gudu. Da suka gudu suka ce suka samu kogo suka shige, wani kare ya bi su, suka koma suka shiga cikin kogo, suna shiga ciki sai kwana ɗauke su, sai sun kai shekara 309 suna kwana cikin kogo. To da sun ka tashi a lokacin an yi wannan sarki ya mutu, shi wannan sarkin da ya sa sanadiyar suka gudu ya mutu, aka koma an kai wani sarki shi ma ya mutu, shekara 309. An yi wajen sarakuna kamar biyu ko uku haka. Kaga wannan labari an wuce, ƙasa ta kuma musulma ko da sun ka da kwana. To ina suka gane cewa sun daɗe suna kwana, kuɗin da suke tare da su, da sun ka tashi suna jin yunwa, sai sun ka aika gudan suka ce to wani kai hattara, kaka sa a gane mu, kuma in ka ce wurin baɗa abinci ka samu mana abincin da bayan ka ne aka yi ba, saboda ka san garin Ba addinin musulunci suka yi ba mu cin yankansu. Ka samu mana abincin da ba sai an yanka ba. Ka samu dankali ko rogo ko mankani ko doya. Kaga irin waɗannan bayan kansu na aka yi ba. Ko kahiri ka saye su baka da matsala. Mutumin yatta ya kama laɓaɓe har yatta iske mai mankani, kamar yadda suke cewa. Sun iske mai mankani, ya iske mai mankani sai ya ba da kuɗi a bashi. Ko da ta dibi kuɗi ta ga kuɗin kai, ai wanga basarake ya yi shekaru da yawa da mutuwa. Babu ko labari ne, wannan kuɗi an bar yayin su yanzu. Kamar yanzu mutum ya ɗauko ma naira takarda yanzu, ko biyar takarda. Hala yanzu ma ana kashin naira jama'a. Eh? Ba a kashin naira, an bar yayinta. To wayannan kuɗi su sun daɗe da wucewa, sarkin da anna an gama da shi. Na suka gane cewa ashe dai sun daɗe duniya, sun daɗe suna abin. To shine dai bayan an bashi abincin yadda suka ci, bayan sun ci Allah ya ɗauki rayukansu nan cikin wannan kogon. Nan Allah ya ɗauki rayukansu cikin wannan kogon, shikenan aka ƙare da su. Kaga shi a tarihin da Qur'ani ya basuwa. Da suka dawo aka tambaye shi game da sarki Zulƙarnaini. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wa yas'alunaka an Zulƙarnaini.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa yas'alunaka, suna tambayarka an Zulƙarnaini, dangane da sarki Zulƙarnaini. Ka ba mu labarin shi mana. Allah ya ce qul sa'atlu alaikum minhu dhikra, ka ce da sun zan karanta muku labarin shi. Irin yadda Allah ya ba da labarin sarki Zulƙarnaini cikin Qur'ani, babu littafin da anka ba da labari ne haka nan. Wani basarake na aka yi, wasu ce annabin Allah ne, wasu ce a ba annabin Allah ba ne. Sarki Zulƙarnaini ya mulki duniya duka, gabas da yamma, kudu da arewa, dukkansu mulkin shi ne. Duk inda ɗan adam ka rayuwa cikin duniya, shi abba saraki wannan wurin. Kuma sai Allah ya bashi dama duk inda ya kasan zuwa, Allah ya bashi dama yanzu yana isa. Babu jirgin sama, babu mota. Da ya buga sai da ya kai bangon duniya na yamma, inda ya zama babu kowa, ruwa ɗaya na. Ya ta yasa wasu mutane suna rayuwa can. Ya sake bugawa ya gabas, bangon gabas na duniya, ko da ya ta yi malam ya isa wasu mutane suna rayuwa wurin nan, daga gare su babu wasu halitta wurin nan, kuma shikenan. Ya zagaya duniya ko ina. To wannan sarkin Allah ya sa, Allah ya ba da labarin ya ce Alƙur'ani mai girma, kuma manzon Allah ya ba su labari ya karanta musu. To tambaya ta uku shine wa yas'alunaka anir ruhi, suna tambaye ka dangane da rai, ma haqiqatuha, mi a haƙiƙanin rai halan shi rai ina yake cikin jikin mutum? Shin cikin kai yake ko cikin zuciya rai yake, ko ina na rai yake cikin jikin mutum? Allah maɗaukakin sarki ya ce ƙulin ruhu min amri rabbi, ka ce rai na daga cikin al'amarin Ubangiji na. Babu wanda ya san haƙiƙanin rai in ba Allah ba. Wa ma utitum min ilmi illa qalila. Ba a baku ba daga ilimi sai ɗan kaɗan. Abinda aka ɗan muku na ilimi kaɗan na an ka baku. In ku hakuna da ilimi mai yawa, to ku haɗi rai ina yake cikin jikin mutum. Akwai malaman da suka ce shi rai gudana shi na an kaɗan ma kowa. Da ni da kai muna sharing, da naurai da naka da na wancan da na wa'yancan duka gudana. Wasu malamai sun ka ce a rai kowa da nashi. Saboda ka shi yasa malamai suka ce shi rai bai mutuwa, gaggar jiki ka mutuwa. Da an cire ma jiki rai sai ga jiki bai da unhwani, ya mutu. Amma shi bai mutu ba. Shi yasa an ɗebe rayuwar mutum za a yi sama da ita. Gangar jiki ita ko shikenan ta riga ta mutu. Kai shi yasa malamai suka ce shi rai har abada bai mutuwa. Saboda ko an tai lahira da shi, in mutum na aljanna bai mutuwa, in mutum na wuta bai mutuwa. Kuma nan duniya rayuwarka da an sama ita shikin.
In ka zo duniya, in ka mutu, ta ɗebe tana an kai an cire ta, amma tana nan. Rayukan mu sai a kai su aljanna. Akwai masu wata baka aqida wadda aka ce mata nasukhul arwah. Wannan mugunya aqida ta na yan bid'a, kuma bid'a mukaffira. Wayan suke cewa ai ita rai in mutum ya mutu, rai ne na an ka ɗebe an ka samu wani jariri shi ko ya rayu. Hakan suka cewa shi aka ce mata nasukhul arwah. Wai duk in ka ga wani ya mutu, to rai yana an ka ɗebe an ka samu wani jariri can cikin ciki, shi ko sai ya kama rayuwa. Kaga wannan ƙarya na, ba gaskiya na ba. Kowa da nashi rai, duk adadin rayukan har da waɗanda sun ka mutu, rayukan suna na aji. In ma dai ranka yana aljanna ko yana wuta, Allah ya kare mu. To nan tambayar suke anin ruhi, dangane da arruhu. Malamai sun tattauna mi aka ce ma arruhu. Wasu suka ce abin da aka ce ma arruhu shine mala'ika Jibril, saboda Allah madaukakin sarki ce nazala bihi.
نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنظرين.
Allah madaukakin sarki ya ce nazala bihi ruhul amin. Wanda ya sauko da Qur'ani shine ar-ruhul amin, ruhi mai tsalki, shi mala'ika Jibril. Allah madaukakin sarki ya ce yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Allah madaukakin sarki ya ce yawma yaqumu ruhu, yinin da ruhi zai yi tsaye, wal mala'ikatu saffan, su mala'iku suna cikin sahu. Suka ce ruhi mala'ika Jibril kenan. Wasu malamai suka ce a'a, ruhi shine alqur'ani. Subhanahu wa ta'ala ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa kadhalika, bar haka, auhayna, muka yi wahayi, ilayka ruhan min amrina, ruhi daga wurin mu inji Allah. Suka ce alqur'ani kenan, domin ruhi ana yana ba da ma'anar alqur'ani. Wasu malamai suka ce ruhi annabi Isa aka magana. Saboda mi? Saboda shi kalimatullahi wa ruhun minhu. Annabi Isa kalmar Allah ce kuma ruhi ne na Allah. Wasu malamai suka ce a shi wa ruhi wata halitta ce wanda wannan halitta al'arshi ɗaya ya hita girma, wanda yake in ya ga dama ya haɗe sama da ƙasa duka loma guda yana yi musu haka. Shi ruhi ɗin an ce yana da halussa da yawa, yana da idanu da yawa, yana da kunnuwa da yawa, yana wa Allah tasbihi shi wannan ruhi ɗin. Wasu malamai suka ce kai ruhi abin akan da ruhi shine rayuka da a cikin jikin halittu, shi aka ce ma ruhi. To saboda ka shine aka tambaya haƙiƙani ne yaya yake cikin jikin mutum. Shi yasa kana ganin mutum ko mutuwa zai ba a san inda ruhi ne yake ba, amma mala'iku in suka zo za su kira ruhin ya taho. Za a ga an dinga ɗiba rayuwar tun daga manyan horota har zuwa ga makogoro. Da an cire rayuwar ta tahi kuma shikenan jiki sai ya zan ya yi abun. To saboda ka shi na suka tambaya game da haƙiƙanin ruhi, babu wanda ya san shi in ba Allah ba. Ilimin sanin rai ɗai wallahi sai Allah. Shi yasa kana ganin ana iya yin butun butumi. Yanzu ka dibi turawa sun kai ga ƙwarewa, ana iya yin budurwar roba. A yi budurwar roba, a yi mata mama, a yi mata baya, tana magana da kai maganganu na ganci, maganganu na batsa, amma kuma ba ta da rai. Rai ɗin da za a yi a sa mata ta yi magana ta babu shi, amma ana shirya wata na'urori a sa mata cikin jikinta ta yi motsi, amma kuma ba ta da rai. Saboda rai ya yi ƙarfin ɗan adam wallahi malam. To saboda ka shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Tunda habba ku san haƙiƙanin rai ba, to ku sani ba dan muku banda daga ilimi sai dan kaɗan. Kai har da ilimin kanka ma wallahi malam baka sani ba. Kai da akwai kana rayuwa cikin jikinka, akwai wasu halittu wallahi haka mutu baka san su ba.
Kuma cikin jikinka na. Kenan in kana tanƙaho da ilimi, ka sani Allah ya hika ilimi. Dan shi ya halicci wasu abubuwa tare da kai har da kai baka san amfanin su ba. Sai dai Allah shi ta bayyana abubuwa daban-daban na ilimi, Allah shi ta bayyana su ana ganin su. Amma mutum ya sani ilimi kam wallahi sai Allah. Shi za kana ganin komai an ka sai a ce Allahu a'lam, Allahu a'lam, Allah shine masani, Allah shine masani. Lokacin da Annabi Musa ya kare da Annabi Khidir, suna cikin teku, suna cikin jirgi, sai tsuntsu ya yi ƙasa sai cafki ruwa ya sama. Shine a ƙarshe yake gaya ma Annabi Musa, kamar yadda malamai suka rubuta, cewa kaga tsuntsun gare ya cafki ruwa ya sama, ya ce eh. Ya ce yana gwada mana ne cewa ilimin Allah shi a gulbin nan da ka gani, ilimin da an ka ɗan mahalittun duniya duka, shi ya ɗan wanda ɗiba ga bakin tsuntsu, ɗan ruwan da aka bakin tsuntsu da ya ɗiba ga gulbi, su ɗan ilimin da an ka ɗan ma duniya. An ka ɗan min ina fassara Qur'ani, an ka ɗan ma kana naka ilimi, an ka ɗan ma wancan, an ka ɗan ma alaran ma yana tilawa Qur'ani, ɗan wannan da bakin tsuntsu shine an ka ɗan mutane. Gulbin na can aje ilimin Allah ba komai ba ai ba. Saboda jama'a wallahi ilimi sai Allah. Ba a san mutum ya dinga bugun gaba da alfahari cewa ai ni malam niki. Kana gani komai ilimin malam sai a ce Allah gata masa, sai ce almajiri, don ya duka ma ilimi kada ya taye zuri, Allah ya bashi kunya. Jama'a ina fatan mun gane maganar ka. Kuna ganin Annabi Musa ma da an ka tambaye shi wahe kowa ilimi, sai ya ce ana. Tare da ganin shi an rasulullahi, shi annabin Allah, shi awwane ne, gashi da matsayi daban-daban. Amma wallahi malam da ya ce shi ya he kowa ilimi, man a alamun nasi, sai ce ana. Wa ya he kowa ilimi daga cikin Musa, sai ce ni. Sai Allah ya jarabe shi, ya ce ina da wani bawa hina can a majmu'ul ba'arin, huwa a'lamu minka, hika ilimi, ka je ka nemi ilimi wurin shi. Shi a zuwan da yayi. Jama'a Annabi Musa ya ga ilimi ko bai gani ba? Ya gani. Dan Annabi Musa ilimin da aka gare, wato ilimin da yake da shi, shi Annabi Musa ya ga wanda ya ɗara shi, ko bai gani ba? Da yanzu gashi ya ta ya gani allon jirgi, ana cikin ta ya cikin jirgi, an sa gatari an ɓallo allon jirgi, ga ruwa ana gani ƙasa, amma ba shigo cikin jirgi ba. Jama'a an ba sai ko ba a ba sai ba? Sai to wallahi wanga ilimi yanzu kan ka zo da sabon abu wanda ba mu san da shi ba. Suka ƙara gaba suna tahiya, suka je cikin gari, suka iske yara na wasa. Sai ga wani kyakkyawan yaro cikinsu. Malam haka ɗaya kama yaro ya yi wuji-wuji ya buga gina, yaro ya mutu. Wasu mutum cika kama yaro ɗaya ya take, sai ya sa yuƙa yanke, ya ce Musa mutai. Sai ce a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin laqad ji'ta shay'an.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا إمرا.
To shine ake cewa a qatalta nafsan bi ghairi nafsin, yanzu aka kashe rayuwa ba tare da ya kashe wani rai ba, dan wanga yaro dan ƙarami ka kashe shi ba tare da ya kashe wani mutum ba, bai kashe kowa ba, rayuwa mai tsalki wanda bai taba wa Allah laihi ba, yaro bai balaga ba, ka kama shi ɗaya ka yanke shi. In laqad ji'ta shay'an nukra, haƙiƙa ka zo da wani abu abin kyama. Sai ce ba na gaya maka ba, in kana tare da ni ba amin tambaya ana tare da ni, duk abin da an kai ni sai ya ƙyale ni ɗaya ba a tambaya ta. Ka ji ya same doka. Suka ƙara gaba kuma suka iske gina za ta faɗuwa cikin gari, har da abinci an hana musu, har da ruwa an hana musu. Amma suka gina za ta faɗuwa, sai Annabi Khidir ya tanƙwaye wando ne ya fara gyaran gina ta tashi. Shi tau laushi ita lattakhasta alaihi.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
So shi ne ake cewa fantalaka, suka juya suka tafi, hatta idza ataya, har sai suka tafi ahla qaryatin, suka iske mutanen wata alƙarya. Istata'a ma ahla, suka nemi a ba su abinci ga waɗannan mutanen wannan garin. Fa abau an yudayyifuhuma, suka ƙi su karɓi bakuncin su, suka ki saukar da su, su ba su ko ruwa.
Fa abau an yudayyifuhuma fa wajada fiha jira, sai suka samu wata gina, wata katanga za ta faɗuwa. Kawai fa aqama, sai Annabi Khidir ya tashi ya tada ginan ta koma lahiya lau. Sai Annabi Musa ya ce laushi ita lattakhafta alaihi ajara, da ka so da ka ce su baka jinga akan wanga aiki da kai. Ce to yanzu kan za mu rabu dan na ga baka ita ya da ni ke ilimin da agaran ba irin naka ba ne. To nan na sufaye ka kurduwa sai ce ilimin zahiri da ilimin baɗini. Annabi Musa shi da ilimin shari'a, ilimin zahir kenan. Shi ko Annabi Khidir shi da ilimin batin, ilimi na ɓoye. So saboda haka yanzu ba ta yesu ba ta yi. Shi wanda adad ilimin shari'a ya san kashin mutum ba daidai na ba. To amma shi ko wancan ilimi ne Allah shi ya ce ya kashe wannan yaro. Don saboda yaron nan an yi magana a kai ne cewa in ya girma zai sa uwaye ne su shiga matsala. Shi yasa wallahi jama'a wannan kissa karatu a cikin ta wanda abba. Amma da ke ma mawdu'in mu ba ne, za mu saki wannan layin. Amma abin da muka san mutane su gane shine shi wa ilimi ka sani duk da ka kai ga ilimi dan mana an kai. Duk da ka kai ga ilimi dan makana an kai dan kaɗan. Illa ya ka ji daɗin ka cikin wannan ilimin ka ɗaga. In ka ɗaga za a yi wanda ya ɗaga ka ilimi kuma shi ma ya ɗaga. Sai an kai lokacin da ilimin za a ɗauke shi kuma ga Allah. Dama manzon Allah ya huɗu ce zuwa ƙarshen duniya za a ɗauke ilimi. Ɗauke ilimi da ɗauke malumma. Duk malamin da an ka ɗauke ba a samu wanda ka iya replacing ɗin shi. Jama'a ko ba haka nan ba? Duk malamin da an ka ɗauke ko Najeriya na tun daga Shehu Usmanu zuwa ga Shehu Abdullahi, duk malamin da an ka ɗauke ba a samu iri ne. Ka yau ƙasa ƙasa zuwa ga Malam Gumi, Allah shi masa rahama. Tun da an ka ɗauke Malam Gumi ba a samu iri ne ba. Duk wanda ya ce bai zama iri ne. Har zuwa ga ɗauke malumman sunna ga sunan Sheikh Ismail Idris, Sheikh Ibrahim Ba mai shinkafa, duka an ɗauke su. Aka zo zuwa ga Sheikh Jafar, su Sheikh Albani Zaria, duka Allah ya ɗauke su. Ga mu ga ta faru gare mu, mai wannan majalisi Sheikh Abubakar Giro, Allah ya gafarta masa. Muna lalabe ina muka samu iri ne. Muna mitin shekaran jiya, to yaya za a yi mu samu wanda a irin Malam Giro mu riƙe? Wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza. Lalabe iya maka ba mu samu dan babu shi. Wanda in an ka taho ya buga stam yayi magana ya ce kaza za a yi kuma haka za a yi. Wallahi ba mu da shi yanzu ga. Illa iya kawai mu nemi taimakon Allah abin da muka iya mu yi. Amma samun irin Malam Giro wallahi ba a samu. Jihar Kebbi ba a samu. Najeriya ba a samu. Kuma shi kenan sai wanda Allah ya yi. To saboda haka muna fata Ubangiji Allah ya gafarta mu malam. Allah ya masa rahama ya sa ya huta. Ku bari in baku wani abu da mahulkin da wani bawan Allah ya game da malam, wanda yake wannan ya da muhimmanci in faɗe shi. Sau na ji daɗin mahulkin sosai ƙwarai da gaske. Wani bawan Allah muna can ƙofar gidan malam ya zo tare. Ya ce mini, malam, bari in faɗa maka mahulkin da ni da malam. Malam ya rasu da kwana ɗaya ko biyu, sai na kwanta ne mahulkin na ga Malam Giro. Na gani cikin wani dausayi, cikin wata gona mai itace masu inuwa sosai. Eh? Akaramakallahu ma malam muna tare. Yace ya gani cikin wata gona mai itace mai inuwa sosai, malam ya aza kujera ya zamna cikin nishaɗi. Yace da ya ga yana yowa haka sai ya ga malam zaune, sai ya ɗan ja baya sai ya tsoro. Sai ce a kai kowa ne ya zaka ji tsoro? Mi halan? Sai shu sai ce malam an ce ka rasu. Sai ce ni kai yanzu an ka ce ma na rasu kana yadda? Ya ce wala sai ya halka. To shi abin da ya fahimta ga fassarar maholki ne, yanzu karatukan gada suka bazu cikin duniya na Malam Giro, ya za a yi a ce ya mutu? Saboda yanzu da wahala ka buɗe social media ba ka jin wa'azin Malam Giro. Duk inda ka buga kana jin wa'azoji ga sunan sun cika ko'ina. Jiya aka ba mu labarin cewa wasu mota daga masu ɗauka daga Gaya zuwa Benin, ya ce wala malam ana sa waƙoƙi na zabarmanci, in ya ƙare a sa waƙoƙi hillanci, in ya ƙare sai a sa Hausa. Ya ce ya an ka sa zabarmanci ya ƙare, aka sa fillanci ya ƙare, aka kawo ga Hausa sai a sa wa'azin Malam Giro.
Cikin mota. To saboda ka wa'azojin malam suna nan ciki birjit cikin duniya har da waɗanda baka sani ba. Social media cike take da wa'azojin malam. Saboda haka kenan malam na raye. Yace aljahiluna fa mauta qabla mautihim wal alimuna wa in matu fa ahya'u. Yace su jahilai matattuna kahin mutuwa su zo. Shi wanda a jahili inda yayi da jahili na ya zamna haka nan, to matacce na kahin ma mutuwa ta zo ta isko shi. Su ko malamai wa in matu fa ahya'u, ko da sun mutu rayayyu ne, saboda ilimin suna nan, karatukan suna nan da suka bari. Saboda wannan ya gwada mana albishir na abubuwan da malam ya bari na alkhairi, Allah ya karɓa masa. Dama sahabbai suka ce idan sahabi ya rasu za su dinga jiran su ga sakamako na cikin maholkayensu. Duk sahabi ya rasu, sahabbai kan maholki su ga masauki ne a aljanna ko wuta. Kuma suna ta ganin sahabbai suna mutuwa, Allah na gwada musu masaukai su aljanna. To saboda ka Allah madaukakin sarki yakan gwadi wato a matsayin mutum bayan ya zan babu. Muna fata Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wa ma utitu min ilmi illa qalila. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Shi ma liman ya ce yayi mahalkin malam. Kace ya samu aljanna. Allahu akbar. Ubangiji Allah ka tabbatar da wannan mafarkin naka. Allah ya sa ya zama gaskiya. Gaba sai Allah madaukakin sarki ya ce
ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا.
To ƴan uwa musulmi ku sani duk ilimin da Allah ya baka kai tawali'u. Ka gode ma Allah kuma ka yi abin da ya kamata da ilimin nan. Yanzu Allah maɗaukakin sarki na bayani na irin abin da Bahaushe ka cewa a tamna tsakkuwa don ayatu tsoro. Allah yana ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wala in shi'ina, wallahi da mun so, lanadhhabanna, za mun tafiyar da, mun ƙwace, mun hizge, billazi auhayna ilayka, abin da muka yi maka wahayi cikin kanka na ilimi, ilimin Qur'ani, mu anshe shi gaba ɗai kwata kwata mu shahe shi cikin kanka. Allah ya ce wallahi mun gana muna yin hakan. Summa la tajidu laka bihi alaina wakila, sannan baka samu da shi akan wani wakili mai iya ansuma wannan abu, baka samu. Eh, Allah ya ga dama ya anshi ilimin malami, babu wanda is duniya ya kwato mishi ya kawo shi. Eh, Allah na iya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wagga magana cewa ilimin da ya masa wahayi na Qur'ani Allah na iya ƙwace shi, ya kwashe shi gaba ɗaya. To kai da ba manzon Allah ba, me a matsayinka? Kenan jama'a babu magana bungu ba ga ilimi ba. Wallahi babu magana bunga ba, baka isa ba. In Allah ya dan maka to yi tawali'u. Duk ilimin da Allah ya baka inda mai amfani na ya ƙoƙari ka yi aiki da ilimin nan, ka sanar da wasu, ka taimaka ma wasu da ilimin nan. Don in Allah ya gada ma sai ya anshe ilimin gaba ɗaya, sai ya baka da takamaka can. Jama'a ina fatan mun gane maganar ka. Kenan yanzu in Allah na iya anshe ilimin Qur'ani da ya zama cikin kan mutum, ina ta ga sauran ilmomi? To saboda kan mutum in ya samu ilimi ƙoƙarin yake yana tango tango da abu ne, yana sanar da shi ga wasu, yana yin addu'a Allah ka sa ilimin ga amfani ne. Kana nan kana tayi, kana nan kana tayi. To wallahi jama'a hakan na haka Allah ya samu abun albarka. Amma ba a san mutum Allah ya bashi ilimi ya kama takama. Takama da ilimi hadari ne. Abinda aka so ga mutum shine dan abin da Allah ya dan maka, kana nan kana ta roƙon Allah ka sa, Allah ka sa mai albarka. Dan yanzu ilimi dan kaɗan Allah ya sa mai albarka, sai ga masu ilimin da yawa ma ba su kai ka unhwana ba. Yadda aka unhwana da kai dan kaɗan inda Allah ya baka, sai aka maka kai kowa ilimi. Jama'a ina fatan mun gane maganar. Yanzu in ka diba zaka ga malamin mu Sheikh Abubakar Giro, shi wani ya ce shi duniya wallahi bai ga wanda kai shi ilimi ba, saboda ya fi fahimta ta hiye da kowa. Ce in malam na karatu shi wallahi ya fi gane duk abin da malam ka magana hiye da masu tarin ilimi. Amma su ko suna ganin malam bai da karatu, alhali shi ko karatu ba nan yake ba.
Amfani na adda magana. Dai in tara ilimi ga Bil'amu. Dan Bil'amu da kai ne Allah ya ce mun bashi ilimi. In ba annabin Allah yake ba kai ilimin Bil'amu ba. Sai da Allah madaukakin sarki ya ce watulu alaihim naba allazi
watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin. Walau shi'na larafa'nahu biha ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Wato ‘yan uwa musulmi, a duniya babu malamin da Allah ya walakanta kamar Bil'amu. Ina ganin kila shedan ɗai ya walakanta irin Bil'amu. Amma Bil'amu ibnu Ba'ura ko Bil'amu ibnu Ba'ir, kamar yadda wasu malamai suka ce, wannan malami na masani na gaske, don Allah da kai ne ya huɗu ya ce ya bashi ilimi. Subhanahu wata'ala ya ce watulu alaihim, karanta musu naba'a, labarin allazi atainahu ayatina, wanda muka bashi ayoyinmu. Mun bashi ayoyinmu, mun bashi ilimi kenan. Allah ya ce mun bashi, amma kuma inda aka samu matsala, fansalaka minha, sai ya sance, ya zare daga ilimin, ya zai ilimin daban shi daban. Fa'at ba a shi dan sai shi ɗaya bi shi baya. Don an ce in malami ya halaka, shi ɗan bayan shi kuma shi ne mai kiɗi. Ka halaka kenan, dan shi ɗan bai shiga gaban malami. Allah ya ce fa'at ba'ahu shaiɗan, sai shi ɗaya bi shi baya ne mai kiɗi. Fakana min lagawi, ya kasance daga cikin halakakku. Ilimin bai amfane shi ba. Malamai suna ba da labarin Bil'amu, matsala in tallake mai ya ɗaga kai ne sama, Allah na gwada mai ita, shi bayaninta bai tambaye kowa. To yanzu faɗa mana wani malami na haka duniya yanzu. To saboda haka duk ilimi ne sai gashi Allah maɗaukakin sarki ya walakanta shi, saboda ya bi duniya, ya saki ilimi, ya halaka. Shi yasa ilimi amana ce. Ya an ka baka ilimi, Allah ya baka alheri wanda babba. Kai ta hankuri da shi, kana aiki da shi gwargwado. Amma wallahi in ka taɓa ilimin nan, ka yi watsi da shi, wallahi Allah ya walakanta ka, ko kare sai ka daraja. To Allah ka ba mu ikon ganewa. To shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa summa la tajid laka bihi alaina wakila, sannan ba za ka samu gare ka da shi wannan abu da muka amshe wakilin alaina, wani wakili akan wani zai bi maka ya ta ya kwato maka ya baka. In muka anshe mun ta da shi kenan. Ay la tajidu man yatawakkal alaina bistirdadi, baka samu wani wakilin dawowa da abin nan. Wa radduhu ilayka, ya mai shi gare ka ba'ar zai bayan ya tafi. In Allah ya anshi shi bai dawowa da shi. Allah yana faɗa ma annabi dan ku malamai ku mai da hankalinku wallahi. Bar ganin kana malami ka ce wai kai ilimi ya taru gare ka. Wallahi wata rana in Allah ya ga dama sai ya sanci ilimin nan, sai kai taban kaura ɗai. Kai ta bada fatawa, mutane ba su yadda da ita. To saboda malami Allah ya bashi ilimi zai ta ƙoƙarin gwargwado. Jama'a, ko ba haka ba?
Ko mai wa'azi ka wa'azi. Mutane na saurare da sun gane ya haita layi.
Suna ganewa.
Suna ganin mutane sun kama daji guda.
Kwarai, sai to wallahi malam ya shiga daji yanzu kawai. Ya ƙwarai da gaske. Kaga wani wallahi ko mata ta yi ma wallahi malam ba ta fahimta, ba ta yarda da shi. Kuma ga malami na amma ya saki layi. Dan shi malanci abin da yake so, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Da Allah ya dan ma abin da tsoron Allah cikin abin nan gwargwado. Wasu wurare da ya kamata a ganka da inda bai kamata a ganka ba, haka ta wurin. Ka kiyaye mutuncinka, kana nan kana hankuri da talaucinka da 'yan abubuwan naka. Amma in ka lalace wallahi malam kaskanci ya shigo ka kenan. Sai ga dan ƙaramin yaro ma yana wasa da hankalinka. 'Yan siyasa suna wasa da 'yan kasuwa suna wasa da kai, suna wasa da suna ce a kai ga Allah ku ta batumi da Allah. Ga hannun ya to bakin roƙo ne ya tashi. To saboda ka shi yasa ilimi in an ka baka shi malam wallahi girma ya zo maka. Allah ka ba mu ikon ganewa. Gaba sai Allah madaukakin sarki ya ce
إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce illa rahmatan min rabbik, sai wata irin rahama daga wurin ubangijinka.
Allah in ya anshi maka karatun da ya baka, ya anshi maka ilimin da ya baka, babu mai iya dawo maka da shi illa rahmatan min rabbik, sai wata irin rahama daga wurin Ubangijinka. Allah ɗaya ka iya dawo ma da shi. Inna fadlahu kana alayka kabira. Lalle falala Allah ta kasance akan ka mai girma ya Rasulullah, ya Muhammad. Kenan yan uwa musulmi, kun gani ya gwada cewa rahama ta Allah ita ka sa ilimi ya ta ya dawo. Don sau da yawa kana ganin mutum bai da ilimi, amma sai Allah ya bashi ilimi, wani kuma sai ya sa ilimi sai ya kama daji can kuma sai ya sake dawowa. To saboda ka shi yasa yake cewa fadlullahi alayka azimun haisu anzala alayka alquran. Falala Allah akan ka mai girma ce ya Rasulullah, yayin da Allah ya saukar da Qur'ani gare ka. Wa ataka maqam al-mahmud, kuma Allah ya baka matsayi wanda kowa ke gode maka. Wa ja'alaka khatamal mursalin, kuma Allah ya sanya kai ne cikamakon manzanni. Wa sayyidul awwalin wal akhirin, kuma kai ne shugaban na farko da na ƙarshe. Wal maqsud bil aya al imtinan ala rasul bil Qur'an. Maqsudin wannan aya shine yima bayanin baiwar da Allah ya wa manzon Allah ta hanyar bashi Qur'ani. Wa tahdhir lahu an tafrid fihi, kuma Allah ya gargaɗi manzon Allah kada ya sakaci fihi ga mai Qur'ani. Wal khitabu lahu alaihi salatu wassalam wal muradu ummatuhu. Ana magana da annabi amma al'umma ta aka magana. Duk wanda Allah ya dan ma ilimin Qur'ani ya kama jiki ne, Allah ya bashi aiki. Kai ya saki layi, dan kaga yanzu wasu Allah ya ba su Qur'ani amma sai suka kama tsibbu. Mutum ya rubuta Qur'ani ya ba karuwa ta wanke al'aurata da shi. Mutum ya rubuta Qur'ani da jinin haila. Ai kaga mutum ya saki layi jama'a. To sakin layin nan shine Allah in ya kama mutum wallahi mutum bai gama lahiya. Allah ka ba mu ikon ganewa. Gaba sai Allah maɗaukakin sarki ya ce,
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
‘Yan uwa musulmi, wannan aya Allah na bayani game da gagarau na Alƙur'ani. Ƙur'ani da kuka ganin shi wallahi gagarau ne, mu'jiza ce, ya gagari kowa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙalubalanci Larabawa, domin kowane ba annabi Allah yana aiko shi da abin da al'umma suka shahara da shi. To shi ko manzon Allah ma zamanin shi Larabawa suna tinƙaho da iya magana, fasaha da balaga da zalaka. Balarabe na kurin iya magana. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo manzon Allah Qur'ani ya bashi. Wallahi ma sai aka rikita su. Ga su Larabawa na amma aka yi Larabci ba su gane ba, sai sun tambaya. Da yanzu kaga da an ka tuhu ana alif lam mim.
Alif lam mim.
Allah faɗo a ce alif lam mim sad.
Alif lam mim sad.
Ita kawo ɗaya Allah raba duk wanda ka kawo ɗaya kawo.
Alif lam ra.
Ita kawo ɗaya tukun.
Tasim.
Na'am.
Tasim mim.
Na'am.
Ain sin qaf.
Na'am, ita kawo ɗaya.
Kaf.
Na'am.
Ha ya ain sad.
Ita kawo ɗaya Allah ramma.
Nun.
Allahu akbar.
Sad.
Wallahi ma da Larabawa suka ji ana faɗin sai kowane balarabe yayi shu, to me aka yi da wanga abu? Saboda an rikita shi. Inda za a tambaye shi me aka ce ma alif lam mim, to me aka yi da wanga abu? Sai suka rikice suka ce kai, lallai wannan abun wallahi dai akwai mamaki gare shi. Yasa hadda jinnu da suka ji manzon Allah na karatun Qur'ani suka ce kai, inna sami'na Qur'anan ajaba.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله.
وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
‘Yan uwa musulmi, har da jinnu da suka saurari Qur'ani suka ce kai, ansitu, ku saurara. Manzon Allah yana karatun Alqur'ani wata rana cikin daji, sai wasu jama'a daga cikin jinnu suka tsaya suna sauraron shi. Jinnu na wannan yanki suna jinnu Nainawa ko kuma jinnu Nasibiyin, sun zo suna sauraron Qur'ani, sai suka yi tsaye suka ce ma junansu, kai, ku saurara da Allah. Kowa sai ya tsit. Manzon Allah karatu ɗaya kai bai san suna nan ba. Ai ma suka dinga towa, suna hawan junansu, suna hawan junansu, suka yi sama suna saurari, ba su taɓa jin Qur'ani ba. Kuma ga su Larabawan jinnu ne. Yana ta karatu, yana ta karatu, suka ce kai, inna sami'na kitaban, kai wallahi mun ji wani irin littafi, unzila, wanda aka saukar da shi, min ba'di Musa, bayan wuce annabi Musa, yahdi ila al-haqqi, wannan littafi na shirya zuwa gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, ina shirya zuwa ga tafarki madaidaici. Ya qaumana ajibu da'iyallahi, ya ku mutanen mu jinnu, ko karɓa mai kira zuwa ga Allah, wa aminu bi, kuma ku yi imani da shi. Haka suka wa junan su wa'azi. Kaga in kadiba za ga jinnu sun jiya sun yi imani. Shi yasa malamai suka ce shi musulunci ba sai an ba kalmar shahada ba, da ka yarda shi kenan. Shi na malam Gumi ya kafa dalili da wannan aya, sai ta su waɗanga jinnu sun musulunta, amma kuma babu wanda ya ba su kalmar shahada. Ko akwai wanda ya ba su kalmar shahada? Babu wanda ya ba su. Kawai inna sami'na kitaban unzila min ba'd Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iyallahi. Ko kuma inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, ko kuma inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Mun yi imani da shi kawai, shikenan, shi a musuluncin su. Shi yasa da mutum ya ce ya yarda ya ba da gaskiya, shikenan. To saboda shi yasa ƴan uwa musulmi, wallahi Qur'ani gagarau ne. To shine Allah madaukakin sarki yake magana, ya ce qul la in ijtama'atul insu wal jinnu, ka gaya musu ka ce wallahi da za a samu haduwar jinnu da insu, ko kuma insu da jinnu, ƙwararru na gidan larabci na mutane da ƙwararru cikin jinnu, a samu masu jin larabci, masu ilimi na ƙwarai na larabci da fasaha da balaga da bayani da badi'i da ma'ani, duka suna shi na balaga, duk ilimin balaga sun haɗa su, ga zalaƙar suke da ita, ga fasaha. Ya ce wallahi in sun ka haɗu ala an ya'tu mithli hadal Qur'an, akan su zo da kwatankwacin irin wannan Qur'ani. Allah ya ce har a tahi duniya, har duniya ta naɗe, la ya'tuna bihi, ba su iya zuwa da Qur'ani irin wannan Qur'ani, walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da sashi na taimaka ma sashi. Wanga aljani ya haɗa larabci ne ya kawo, wanga malami ya haɗa larabci ne ya kawo, duk in sun kaɗu wallahi ba su kawo irin Qur'ani. Kai sai da ya kai Allah ya ƙalubalance su, ya ce in kun isa ku kawo irin aya 10. Am yaqulu naftara ko?
أم يقولون افترى قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah maɗaukakin sarki ce am yaqulu, shingure ko dai kafirai suna cewa iftarahu, annabi ya ƙirƙiri Qur'ani ne. To in suna faɗin ya ƙirƙiri Qur'ani, to fa'atu bi ashrin suwarin mithlihi, in kun isa ku ƙirƙiro ayoyi surori 10 irin Qur'ani. Wada'u man muftariyat, kagaggu, kago irin naku, ba kun ce ya kago ba, kuma ku tafi kago irin naku, kawo a sura 10 ɗai muftariyat. Kuma wada'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin, ku kira don za ku iya kira ya zama shaidu gare ku in kun kasance masu gaskiya. Wallahi sun haka sa malam. To shi yasa a ƙarshe Allah ya ce fa in lam yastajibu laka fa'lam annama
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون.
Allah maɗaukakin sarki ce fa in lam yastajibu laka, idan suka kasa karɓa maka da kawo irin sura 10 ko Qur'ani complete ko sura guda kun kasa kawowa, To fa'alam, ka sani, annama unzila bi ilmi Allah. Wanga Qur'ani wallahi ya sauka da ilimin Allah ne. Ilimin Allah kuma ya ƙarfi ilimin ɗan adam. Magana Allah ta ƙarfin magana ɗan adam. Tunani na Allah ya ƙarfin tunanin ɗan adam. Tsari na Allah ya ƙarfin tsarin ɗan adam. Saboda Qur'ani littafin Allah ne kawai a saki. Shi yasa wallahi jama'a, Qur'ani da ka gani ba ha ganin shi ga hannun mutane ba. Wallahi duk wanda ya mai walakanci bai kwana lahiya. Kuma ka riƙe wannan ka'ida. Sannan shi ko duk wanda ya riƙe shi, wallahi malam, tuwo ne bai cika ruwa, bai walakanta. Na sha gwada mana, ku dibi alamomin ku gani, ku dibi malaman Qur'ani ku ga yadda suke da haske. Duk malam, duk wanda ya riƙe Qur'ani, wallahi malam, sai ya ga biyan buƙata ga rayuwa ta. Ku te ku kalli alamomin mu gaba ɗaya na jihar Kebbi ma, ko ka dawo Argungu inda ka sani. Yanzu ga alaramma nan farar muka ce bai. Eh? Ƙwarai. Sai ka ga rayuwa ta duk ana cikin tsanani, amma gurgudu biyan buƙata, gurgudu yana samu. To haka duk alarmomi suke. Ga sunan, ina alarma Abubakar Malami Gwandu? Eh? Ku diba ku gani ga sunan, ga alarma Mamu Sani nan. Duk wanda ku gani alarma ya dan haske ne, wanda ya dan harkoki ne gurgudu. Gehe shi ke shina harkoki ne duk inda ka gane shi. Saboda Qur'ani ba wasa ba ne. Ga alarma Yusuf nan, ga agaji kuma ga alarmanci. To saboda ka shi yasa ƴan uwa musulmi, mutum ya kama Qur'ani, baka da littafin da ya shi. Kana karatu ne, kana roƙon Allah. Na ba mu tarihin wata mata da mijinta ya mata kishiya. Dare yayi ta kasa kwana. Uwar gida ta kasa kwana, ba saba ganin haka nan ba. Wallahi malam, abin nan ya ban shawa sosai. Dan ka san lokacin mata ba su haye, hankalinsu bai kwanci lokaci. Mai gida yana ɗakin uwar gida, to ke kina ɗakin amarya, to ke kina ga wani hannu. Ya saba kullum yana ɗakin ki, jiya yana ɗakin ki, yau gashi bai ɗakin ki, yana can ɗakin wata. Sai lisai ya dinga to miki iri daban-daban. Wannan ɓoye Allah hankalinta ya tashi, ta teban ɗaki ta ɗauki buta ta dawo. Ta to ta kwanta, kwana bai ɗaukar ta. Ba ta iya kwanci, ba ta iya zama, ba ta iya tsayi. Rikici ya shigo ta. Irin wannan sai ga hawan jini ya kama mutum. Wallahi malam, kawai sai tunani ya ba cewa a kai bar ɗauko Qur'ani in karanta. Boye Allah ta ɗauko Qur'ani, ta yi arolla, ta kama karatun Qur'ani, sai kwana ya kwashe ta. Kwana bai sake ta ba sai da an kai kiran sallah. Za a ba ta huta ba? Ta samu hutu mana. Saboda Qur'ani da ka gani malam, wallahi malam ku riƙe shi. Allah ya faɗi babu abin da kai Qur'ani wallahi malam. Shi yasa malamai suka ce a ƙarshen duniya Allah in ya tashi ɗauke Qur'ani, wallahi malam, duk masallacin da ka tai sai dai ka iske farar takarda. Duk Qur'anayin da a cikin masallatai sai Allah ya shahe rubutunsu. Duk wata takarda da akwai aya sai Allah ya shahe ta. Za a kai lokacin na ƙarshen duniya baka iske aya guda ta Qur'ani, duk Allah ya shahe ta, ya ɗauke Qur'ani shi. To da kaga haka nan shikenan duniya ta zo ƙarshe. Ka'aba ma Allah zai ɗauke abuti. Ɗakin Ka'aba Allah zai ɗauke shi. Zai sa a ruguje shi kenan, ko ka taimaka ba ka ganin Ka'aba. To saboda shi yasa ƴan uwa musulmi, mutum ya karanta Qur'ani akwai alheri ciki da yawa. Ka yi aiki da Qur'ani akwai alheri ciki da yawa. Shi yasa kana ganin a lahira sai manzon Allah ya ƙara wasu mutane sun ƙaurace ma Qur'ani. Subhanahu wata'ala ya ce wa qala ar-rasulu ya rabbi.
وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa qala ar-rasulu, manzon nan zai ce shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Ya Allah, lalle mutane na su riƙe wannan Qur'ani abin kaurace ma. Sun kaurace ma karatu ne, ba su karatu ne. Malam ka dibi kamar halin yanzu ka. Malam ka iske musulmi da Qur'ani cikin ɗaki sai yayi sati guda, wani ma wata guda bai buɗa ba. Bai ko buɗa ya karanta qul huwallahu ba. Bai buɗa ya karanta ko aya 10 ko 20 ba. Yana cikin ɗaki ne aji, yayi ƙura har ya gaji. Dan me ba a ƙararka? Malam sai ka ga wani tun da ya sauka yana yaro bai kuma sauka ba har ya mutu.
Tun da ya saukar da ya hina makarantar allo ya sauka, bai sake cewa bari in koma azuwa in kuma sauka ba don in gara karatuna da kuskuren ne ba, bai koma ba har yanzu, har ya mutu ya bar duniya. Don jama'a daidai na. An waye gari mutane sun mai da tuwo shi ɗaya gaba gare su, ya za a yi in samu gumi a tuwo amin tuwo gidana? Shi wallahi wani gani yake ya za a yi ya samu gumi ya tuwo amin tuwo gidana, shi ina yaka dibi magana karatun Qur'ani yake. Tunani nai ina ya samu tsaba ya tuwo amin hura. Ga littafin Allah cikin ɗakin ka. Me zai hana sa ka ɗauko ka aza gaba, ka buɗe gaba gare ka, ka buɗa, ka karanta mana ka gani in baka samu gumin tuwo ba. Wallahi malam, ni na san ana samun gumin tuwo cikin Qur'ani. Allah ko ba samu, amma shi wani bai yadda ba. Ka san wani bawan Allah na ya ba da wani tarihi cikin social media, ya ce akwai wani babban mai kuɗi cikin Larabawa, ya kira ma'aikata na cin abinci, ya shirya abinci ya gayyace su. Da ya gayyace su aka ci abinci na alfarma, duk abin da aka ci an ci. Da sun gama za su fita sai to yana son ya ba da wata kyauta. Ga envelope ga Qur'ani. Wanga envelope ciki ne akwai miliyan guda, check na miliyan guda. Ga Qur'ani ka ɗauki guda. Shi na farko da ya to sai ya to wallahi ina da ƴan lalurori wallahi ko na baro. Ni dai do Allah a bani miliyan guda nan in ce lalurori na. Qur'ani nan dai wallahi na gode. Ya bar Qur'ani sai ya an sha envelope ne ya ƙara gaba. Shi ma na biyu ya biyo sai an kace to ga Qur'ani shi ma ga miliyan guda. Sai to wallahi ya baro gida tsohuwa ce ba ta lahiya. Shi ma dai a dai bashi envelope ɗin nan do Allah ai hankuri da Qur'ani nan ba so yana abbe yi ba. Da aka kawo ga na ukun su na ƙarshen sai ta su shi dai uwa ta ta mai wasila ta ce duk inda ya Qur'ani kai ya bashi. Kai ya dai hihita komi akan Qur'ani. Sai to shi dai gaskiya ya bar miliyan gudan nan a bashi dai Qur'anin nan. Sai an ka bashi Qur'ani ya to da shi. Ko da ya to cikin Qur'ani ya fara budawa sai ya ga envelope ciki mai cek ɗin miliyan 3. Sai ya Qur'ani ciki. Ina ganin wasu kuke sun ga wannan labarin da malami ya ba su. Eh, ka gan shi ko alaran ma? To irin waɗanga abubuwa jarrabawa ta. Jama'a ko ba jarrabawa ta ba? Shi wallahi ganin ke ya raci da Allah ba ko kama a to ai musabaka ai za a ba da price sai a ce amma mutum Qur'ani. Sai tini wallahi inda ne 10,000 na son gaba ne zahi min Qur'anin. To wanda shi aka ce jarrabawa. To amma wallahi yan uwa musulmi Qur'ani ya wuce duk abin da ka tsammani ne. To shine Allah madaukakin sarki ya ce walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Ko da sashi ya kasance mai taimaka ma sashi ba su iya kawo irin Qur'ani. Allah ya kalubalance su Larabawan mutane da aljannu duka. Duk wanda ya cika ya isa ya kawo irin Qur'ani babu. Kuma haka aka batta har yanzu kuma har a tashi kiyama wallahi mutum bai iya ba. Sai dai makaryata su ta kawo ayoyinsu na ƙarya ai ta dare su. Sun Musailamatul Kazzabe su yi ta ƙaryaki da sun fara ƙirƙiro irin larabcin sai a kama dariya su babu fasaha ciki. Yace alfilu wal filu ma adraka mal filu. Wai giwa giwa me yasa da kamar aka ce ma giwa? Wai shi aya Qur'ani gare su. Ya difda'u kam tunqimina a alaki fil ma'i wa asfalaki fid dini lal ma'i takdirina wala shurbi tamna'ina. Wai Qur'ani na haka wanga. Wai ya difda'u ya ke kwado kam tunqimina kukanki nawa a alaki fil ma'i taso ki saman ruwa wa asfaluki fid dini nutaki cikin laka lal ma'i takdirina baki gurbata ruwa wala shurbi tamna'ina baki hana mai shan ruwa ya sha kuma. Wai shi ya Qur'ani shi da suna karanta Laraba da radis da radis ɗin su kai. To shi yasa ƴan uwa musulmi wallahi Qur'ani da kuka ganin shi duk yadda kake larabci wallahi baka ila kawo larabcin Qur'ani. Shi yasa wanda bai sa abin ga sai ji ana da Qur'ani sai ce kai amma dai waƙa ga akwai daɗi kiɗi dai abba. To ban Qur'ani daɗi gare shiga cikin jiki yake. Shi yasa alarmomi suna da wani abu aka ce ma jazba.
Alaramma in ya fara karatun Qur'ani yana jin wani daɗi, bai sanin ya ja shahi biyu ko uku, bai san da cija suna nan suna jin hitsari ba. Kai da cija hitsari nan ya dame ka, shi ko Alaramma ya can Qur'ani ɗaya ka ja. Saboda bi saboda shi daɗi yake ji gane ka ba a raɗe ba. Jama'a, ina fatan mun gane maganar. Saboda ka ƴan uwa musulmi, ina ganin wanga ne ya kamata mu dakata, saboda lokaci ya riga yayi. Amma mu sani, ƴan uwa musulmi, wallahi Qur'ani matsayi ne ya wuce duk inda ka ɗauka. Ko muna roƙon subhanahu wata'ala eh alaikum eh
Wato a cikin ayar na wala in shi ina la zahaban. Maganar ta zo da ƙarfi.
Na'am.
Na fahimta kamar akwai nuna tauhidi.
Na'am, eh.
Yana da kyau a ƙara jan hankalin mutane kan kiyaye abin da ya shafi Alƙur'ani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ƙwarai da gaske. Kun ji Malam Yusuf ya yi magana waccan ayat da muka karanta, wala in shi'ina, Allah ya ce wallahi idan muka so, la nazhabanna, wallahi da mun tafiyar da billazi auhayna ilayka, da abin da muka yi wahayi akan ka na Qur'ani. Wallahi in muka nama za mu tafiyar da shi, Allah ya shaye shi bisa kanka gaba ɗaya, ya anshi Qur'ani da bisa kanka. Kaga sai da aka kawo lamul qasd da nun tawkidi dan magana ta nauyi ƙwarai da gaske. Kenan ana gwada maka cewa shi annabi sallallahu ya wuce, kai na ka rage. In Allah ya ga dama, Qur'an da ya baka na an sha abu ne. Dan mun ga wasu alarammomi da alarammomi na, amma da baya sun da Qur'ani ya ta. Kaga akwai haɗari ko babu? Ka san aya yanzu kuma ta yadda yanzu. To Allah ka cece mu, Allah ka shigar da muka azamu ga abin da daidai. Kuma ina ganin ya kamata mu dakata. Inda muka yi kuskure cikin karatun mu, Allah ka yahi muna. Inda muka yi daidai kuma, Allah ka ba mu da karanta ya samu aiki da abin da muka ji. Allah, muna roƙonka da sunayenka ka ji kan mai wannan majalisi, babanmu kuma malamin mu Sheikh Abubakar Giro. Allah kai haske a kabarinsa, Allah ka haska masa kabarinsa, ka bashi aljanna. Ya Allah, mu roƙe ka ayyukan ne na alkhairi, Allah ka amsa masa. Allah, mu roƙe ka zuri'a ta da iyali ne, Allah shi musu albarka. Allah, mu roƙe ka da sunayenka tayan mai cikin zuri'a ta masu wannan aiki da yawa cikin su, ya Ubangiji. Malam Husaini, Allah ya ƙara mai rayuwa ta albarka, Allah ya haska masa ga ilimi, ya buɗa masa ƙirjinsa, kuma ya sa masa haƙuri, ya kuma bashi ɗabi'u irin na malam. Allah ka sa mu gama lafiya, ka sa mu cika da imani, da sauran 'ya'yan malam duka, Allah shi musu albarka, Allah ya ba su ilimi ya mai albarka. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.